Kullum aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abu da suke tsoro, wai garin ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai za a rusa tauhidi. To kuma kowane tauhidi za a rusa? Allah da ya ce ai tauhidin, Allah da ya kawo tauhidin shine kuma ya ambaci manzon Allah. To kai waye? Eh, waye kai da zaka ce ai ba za a ambaci shi ba dan a kiyaye tauhidin? To wani tauhidin na Allah? Na Allah da yake faɗar cewa wala wannan huru ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu. Wannan ka ce manzon Allah zai bayar. Oh, Allah ne mai bayarwa. To Allah ne ya ce sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu, gyara za a yi masa kenan dan a kiyaye tauhidi? Sai an wa Allah gyara dan a kiyaye tauhidi ko kuwa?
Malam Abdullahi Uwaisu, ban san wani tsautsayi ne yasa ka jawo wannan ayar ba, tsautsayin ai maka bayani ne, ko mu ce dace ne. Allah subhanahu wata'ala ne ya matsi bakinka ka karanto wannan ayar, ko da baka karanta ta daidai ba. Amma saka danka mana ayar da da ita ne zamu baka amsa kan abin da kake magana. Magana da kake cewa ambaton manzon Allah ya ci karo da tauhidi ko ambaton manzon Allah bai ci karo da tauhidi ba, ga karatun nan a faranti a cikin wannan ayar. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, yana magana game da munafukai. Ni barin ƙara ma aya ɗaya wacce take gaban ita wannan ayar. Allah ta'ala yana magana game da munafukan da idan wata dukiya ko ta ganima ko ta fai'i ko makamancin haka ta shigo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ɗauka ya raba, ya bawa waɗanda yake ganin sun cancanta ya basu, wasu su samu, wasu kuma ba su samu ba. Haka manzon Allah yake yi. Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Allah ya ce daga cikin waɗanda suka ƙware cikin munafurci akwai waɗanda idan ka raba sadaka, aka kawo wata dukiya ka kasa ta tsakanin mutane, yalmizuka, za su dinga wato lamzu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna yakuce, wannan yana wancan alama da ido, wancan yana wancan alama da abin nan gefen ido, wannan yana yi da baki, wannan yana yi da gira. Yalmizuka fi sadaqat, in aka zo ana rabon dukiya sun dinga lamzu kenan, wannan ya nuna wancan, wannan ya nuna wancan. Sai Allah subhanahu wataala yake fallasa su, Allah yake tona waɗannan munafukai asiri cewa su dukiya ce a gaban su, wato da suka zo kuɗi suka zo nema, ba addini ba.
Fa in u'tu minha radu.
Sai Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in u'tu minha radu. In aka raba suka samu kaso a wannan dukiya, shikenan sai su yadda, wato sai su nutsu, ka gansu cikin farin ciki da annashuwa, shine radu. Fa in u'tu minha radu, in sun samu shikenan sai ka gansu cikin walwala. Wa in lam yu'tu minha, Allah ya ce in ba a basu ba, idahum yaskhatun, sai ka gansu cikin fushi. Sai Allah ya ce to ku tsaya munafikai, tsaya ku ji. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, Allah ya ce da sun gamsu sun yadda da abin da Allah da manzansa suka basu, wa qalu hasbunallahu. Nan kuma Malam Abdullahi Uwaisu, nan ba a ce wa rasuluhu ba. To kaji inda ambatan manzan Allah yake zama shirka, kaji gurbin da ambatan manzan Allah tare da Allah yake cin karo da tauhidi, kaji gurbin. Shi yasa nan in ka isa ka zo ka samu wa rasuluhu ana. Abdullahi Uwaisu, da kai nake magana, ko da wanda zaka bada wakilci ya amsa min, tunda kai sun ce kai babban malamin su ne, kai ba sa'an mu bane. To nemi yaran cikin yaran matasan ku, irin su Madatai, irin su Madatai, irin su Madatai. Zamu zo kansa ko ga littafin da ya rubuta, wai Madatai ne ya rubuta littafi. Amma yanzu ban nan gama da dattijan tafiyar taku, ban nan gama da Abdullahi Uwaisu. Abdullahi Uwaisu, Allah ce tsoho ma ko? To ni ina masa ne wai madan a samu ma ya karɓa, saboda wallahi a irin waɗannan shekarun naka in Allah ya toshe ma basirar da ka kasa fahimtar tauhidi, billahi allazi ka samu matsala, wallahi ka samu matsala gagaruma. Amma tunda Allah ya sa ka kai ka kawo ayan nan da bakinka, ni ba ni na sa ka ba, haka kawai ka jawo ayar, to kayi sa'a ka jawo ayar da ita ce karatun da kake bukata. Allah ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu. Anan aka ce da sun amince sun gamsu da abin da Allah da manzansa suka ba su. Wato anan ambatan manzan Allah tare da Allah baya cin karo da tauhidi, saboda ana magana game da bayarwa. Allah shi ke bayarwa, manzan Allah ke kasaftawa sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan bai ci karo da tauhidi ba. Daga cikin ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ke karɓar wannan dukiya ya kasafta ta, bayan Allah ne ya hore ta, Allah ne ya azurta su da wannan dukiya. To amma da aka zo wajen tawakkuli sai Allah ya ce wa qalu hasbunallahu, babu rasuluhu ana. Nan duk wanda ya sa wa rasuluhu arne ne. Duk wanda ya sa wa rasuluhu nan yayi shirka. Abdullahi Uwaisu, zo ka gaya mana menene ra'ayinka A nan za a iya ƙara wa rasuluhu ko ba za a iya ƙarawa ba? Ka ji wata tambaya mai sauƙi a karamaka Allah cikin ruwan sanyi. Tunda dai kana maganar ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ka ce mu mun hana ambatan manzon Allah, muna cewa duk inda aka ambaci manzon Allah tare da Allah an yi shirka. To ba haka muka ce ba. Mu cewa muka yi ambatan manzon Allah tare da Allah cikin haƙƙin da na Allah ne shi kaɗai shine shirka. Amma cikin abin da ba ibada ba ne, wannan ba shirka ba ne. To amma yanzu idan kana so ka gamsar da mu, ka gamsar da al'umma, ga tambaya. Allah ya ce wa qalu hasbunallahu, zaka iya ƙara wa rasuluhu a nan? Nan wa rasuluhu zai iya samun wuri? Me amsar ka? Wa qalu hasbunallahu, zaka iya ƙara mana wa rasuluhu? Idan ba za a iya ƙara wa rasuluhu ba, me ya hana ba za a iya sa wa rasuluhu ba ana?
Gaskiya.
Akan wakalla. Shikenan fa, me ya hana nan ba za a iya sa wa rasuluhu ba? Saboda wato hasbunallahu ana magana tawakkali ne. Shi kuma tawakkali wata ibada ce cikin manya-manyan ibadun da annabawa da mala'iku duk ba wanda ya kai ai masa, Allah kawai ake yi wa. Shi yasa nan matsayin manzon Allah bai kai ba, nan matsayin Allah ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta, da shi da mala'iku da annabawan Allah da mursalai da waliyai da salihai, dukkansu ba wanda ya kai wannan matsayin. Matsayin na Allah ne shi kadai. Wa qalu hasbunallahu, nan babu labarin wa rasuluhu ana. Idan kuma za a iya sa wa rasuluhu, to amma da Abdullahi wai su zo ka sa mana wa rasuluhu ana. Anan ne za mu gane ka cika wanda za mu iya tattaunawa da kai. Amma ka jawo ayan nan ka ce hasbunallahu kuma baka sa wa rasuluhu ba, kuma ka dawo mu kake suka wai mun ce akwai inda ba za a sa manzon Allah ba. Kai ba gashi nan, gashi ka karanta ayar da bakinka, ka karanta inda ba za ka iya sa wa rasuluhu ba, ko haka ba? Zo ka sa mana wa rasuluhu a nan, sa mana hasbunallahu. In ka isa zo ka ce a ƙara wa rasuluhu. Idan wa rasuluhu ba za ta ƙaru ba a nan, me ya hana a iya ƙara wa rasuluhu? Wato ya tabbata kenan akwai abin da na Allah ne kaɗai ba a yi wa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai ba, bai kai ba. Shine Allah ya ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina Arbaba aya'murukum bil kufr ba'da idh antum muslimun.
Arbaba.
Allah ya ce wala ya'murukum, babu wani annabi da Allah ke aikowa ya zo ya umarci mutane su riƙi annabawa da mala'iku arbaban, su riƙe su alloli ababen bauta tare da Allah. Arbaban ai alihatan. Babu wani annabi da Allah ke aiko shi kuma ya sa a bauta wani Allah. Malam Abdullahi Uwaisu, abinda kawai za ka yi kai maganin mu guda ɗaya, ka ɗauko ayan nan wa qalu hasbunallahu ɗin nan ka ƙara mana wa rasulu. Idan ka kasa ƙara wa rasuluhu a nan, to fa ka tabbatarwa da duniya cewa abin da muka faɗa gaskiya ne, cewa lallai akwai abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai ba, shine ibada. Duk ko wanda ya ɗauki ibada ya bawa manzan Allah, arne ne, mushriki, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuna ta koya wa mutane shirka da kafirci da bautar annabawa koma bayan Allah. Kun kasa karantar da su abin da manzon Allah ya zo da shi, kun kasa karantar da su Qur'ani. Da Allah ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su. Ka gaya wa mutane baka san gaibu ba kuma babu komai a hannunka, kai ma Allah kake roƙo, bawan Allah ne kai, wurin Allah kake nema. Yanzu waɗannan ayoyin duka cin zarafin manzon Allah suka yi ko tauhidi suka karantar? Kuma ayoyin sun faɗi gurbin da manzon Allah bai kai a kai shi wannan gurbin ba ko ba su faɗa ba? Ayoyin sun faɗi cewa akwai matsayin da na Allah ne manzon Allah bai kai ba, wanda ya ɗauki wannan matsayi ya ba wa manzon Allah arne ne, mushriki. Akwai wannan a cikin Qur'ani ko babu? Akwai ko babu?
Amma da a ce sun taka su kaɗai, to da da dama. Wanda ya bace da Allah ba sai a ƙyale shi ba, in dai an yi ƙoƙari a nuna masa ai an fita haƙƙinsa.
To mu dai mun gama nuna ma mun fita haƙƙinka. Ƙarshen ayar kuma sai aka yi magana kan raghba ko raghaba, ita ma ibada ce ta Allah ce ita kadai, nan ma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan ma sai Allah ya ce inna ila Allahi ragibun. Inna ila Allahi, sai aka yi taqdimu ma haqquhu ta'khir alladhi yufidu al-hasr wa la yumkinu al-atf ba'da dhalik. Ba za a iya yin atafi ba yanzu daga nan, tunda da za a iya yin atafi da sai a ce inna raghibuna ila Allah. To akwai dama kai Abdullahi Uwaisu, akwai dama mu tambaye ka mu ce maka za a iya ƙara wa rasuluhu? To nan Allah ya ce ƙarya ne, ba za a iya ƙara wa rasuluhu ba, saboda Allah ya ce inna ila Allah, ba inna raghibuna ila Allah ba, inna ila Allah.
Ga Allah kadai, zuwa ga Allah kadai muke sa rai.